من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A yau, kamar yadda muka saba, mukan zaƙulo wasu daga cikin cututtuka, sannan kuma mu yi bayanin maganinsu yadda al'umman musulmi na faɗin duniya, ko kuma in ce al'umma gabaki ɗaya, za su amfana daga cikin magungunanmu na gida, wanda kamar yadda muka sani, iyaye da kakanni an daɗe ana amfani da waɗannan magunguna, kuma ana ganin tasirinsu, ana samun waraka daga cututtuka daban-daban. A yau za mu kawo muku magani ne na yawan atishawa, wato mutanen da suke yawan atishawa da riƙewar numfashi da waɗanda suke da alamomi na cuta asma. Me ya kamata su yi amfani da shi a magungunanmu na gida su rabu da wannan lalura? A da farko za su nemi garin hulba cokali 5. Baya ga nan sai su nemi garin habbatus sauda cokali 5. Sai su nemi garin yansun cokali 5. Sai su nemi garin lubanin zakar cokali 5. Sai su nemi garin za'afaran. Ganyen za'afaran ana samun shi a ƙasashen Larabawa, kuma a nan shagunanmu na Islamic medicine ana samun za'afaran. Sai su nemi wannan za'afaran ɗin shi ma cokali 5. Sai a nemi garin wato irkisus. Shi irkisus ana yin magogi da shi kuma yana da zaƙi. Idan aka je wajen masu Islamic medicine shi ma a tambaye su irkisus, shi ma cokali 3. Wayannan abubuwan za a haɗa wuri ɗaya su zama gari, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali guda na wannan haɗin abubuwan da muka ambata duka, mun faɗi adadi, sai a riƙa sanya shi cikin tafasasshen ruwa, ƙaramin kofi. Bayan an sa a motsa ya kamar minti 10 zuwa 15, sai a tace, sai a ɗauko zuma ɗan kaɗan a sa. Za a riƙa shan wannan magani ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Da izinin Allah, wanda yake fama da atishawa, cutan atishawa da riƙewar numfashi da cuta da ya shafi asma, za a samu lafiya a rabu da wannan lalura ɗin. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku ƙarfafa mu ta hanyar danna mana like, sannan ku sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani, masu irin wannan lalura su amfana. Sannan waɗanda suke ba su danna mana subscribe ba, ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ku ga an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna wannan alamar subscribe ɗin. Sannan za ku ga alamar ƙararrawa na sanarwa, shi ma sai ku danna. Wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da wayannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku zama.